Adam duk abin da yake damuwansa, yaya zai mutu Allah ya raya shi, yaya zai mutu bayan ya lalace Allah zai raya shi. A duk legiman duniyan nan, ko masu sallan ma, wani duk ya yarda da komai da komai, amma yana gan shin akwai lahiran kuwa? A nan legima yake. Wani za a gan shi sallah, azumi da komai, amma an ce za a tashe shi tashin kiyama, shi ce ya lahiran ma babu, saboda alama na lahiran babu shi. Saboda mutum ya mutu an birne shi, shi yana gan ai ba yau ake yi ba, mutane sun mutu, an mutu, an mutu, ya za a raya mutum? Akwai wani abu ana kira lahira. Wannan shakka mafi yawa musulmi suna da wannan abu a kwankwantonsu. To Annabi Ibrahim ina sai nuna tambaya ma Allah iji, saboda shi manzo ne, don shi da kansa ya kara imanin ya gaya mutane, domin ina daga cikin annabawan da Allah ya tura su, ya aike su suna matasa. Annabi Ibrahim yana cikin matasa Allah ya aiko shi, ina daga cikin matasa lokacin da shi sa Qur'ani yake cewa yayin da aka je aka gan ya rushe gumaka, kun ce samina menene fatan, mun ji wani matashi na cewa zai rushe wurin. Lokaci na matashinsa ne, ina buƙata abubuwan da zai ƙarfafa a zuciyarsa. Sai ki ce Allah ka nuna mu ya zaka kaifa tuhi almauta, ya zaka raya wanda ya mutu. Kara walam tumin, Allah yake ce da bawansa Annabi Ibrahim, sin har yanzu imaninka bai tabbata ba ne? Kal Annabi Ibrahim ce bala, ba haka ba da Ubangiji, imana cike ke, walakin liyatma inna kalbi, don samu kara nusuwa. Shine mahali shahid. She irin tawazu ina manzon Allah, shugaban talikai, wanda Allah ya fifita shi fiye da kowa. Ya ce inda Annabi Ibrahim ya faɗa haka, mu muke da shakka fiye da nasa. Wannan tawadu'insa ne. Ina ma mu samu wannan mu kara wannan tawazu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na fatan gane. To shi nemo ayoyi da abubuwa ka gano da abubuwan da yake ina kara imanin mutum. Kar mutum a waye gari na nan haka jinjinjin, ici isha ici isha, shi ma na rugo yake, saboda baka san abubuwa halittu Allah nan su za su kara maka abubuwa da ayoyin Allah ya kara maka iman da lahira. Na fatan gane. Annabi Ibrahim shi da Allah ya nuna masa kuma yadda zai raya abu, amma zancen lahira shi ne mafi yawa mutane suke ridda, da wanda kuma suke shakka, suna ganin ayyaya mutum zai raya mutum bayan. Ni kuma na gani bakar wuta ba ne mutum ya gan cewa yake shakka zance lahira. Mutum da ina mumini ke shakkan lahira, yake shakkan yadda za raya lahira, wannan da sauransa. A tashin kiyama wurin Allah wani abu ne mai wani abu ne ma za mutum zai shakkansa. A tashe mutum a lahira, a ce akwai wani duniya lahira, ai mafarki ya shi mutum. Allah ya sa mu dace. Shi yake cewa wa yarhamullahu lutan, sha na manzan yake cewa Allah gafarta ma nabi Lutu, ma'ana yana sai ambace shi ne, shi ya kaddamar masa addu'a. Lakar kana ya'awi ila rukun shadid, ina neman Annabi Ibrahim, shi annabi Lutu, ina neman ina ma zai ne samu mutane dan ƴan wansa wanda za su taimake shi ya samu ci gaba da da'awansa. Abin da yake buƙata, ya ce Allah ya fi Annabi Ibrahim, annabi Lutu ya neman wurin Allah ina ma sananin da ya same shi, kuma yana neman mutane su taimake shi. Shi manzo Allah yake ce mu ma ai mu ma mafi buƙata, mu ma mu nemi wanda zai taimake bayan taimakon Allah. Ina fata an gane.
Annabi Ibrahim, Annabi Lutu da aka kure shi ya ce ni kadai ne, da ina da yan wa da sun taimake ni. Shi manzo Allah ya ce wa neman da yayi ba mu mazam ne, yana neman tawalu'in su ne, mu mazam nema bayan taimako Allah. Shi annabi shi wala vista ya kuma ce, shi ya ce kuma walau labistu fi sigin, da niman na saya dan na a sigin, da niman na cikin kurkuku ne, shaka neman fita yanda Annabi Yusuf ya dida ciki, da yayin da aka zo nema na ba zan gyara yanda Annabi Yusuf ya gyara ba. Kaga Annabi su ya ce a'a ba zan fita ba, sha am kaza, sha tambayi matan, sha yi kaza kaza. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ni ne fita maza yi ba zan tsaya ba ta lokaci ba. Wannan sako ne shugaban talikai ke nuna cewa kar a bambanta shi da annabawa, kar a bambanta shi da annabawa. Annabawa uba da uba ɗaya ne. Allah yana nuna ƙauna, manzo Allah yana nuna ƙauna da annabawan suke. Kuma an karanta abubuwan da suka yi wuraren da ake gan kamar kure ne, to manzo Allah yana so ya nuna cewa wannan tabbatar da da'awan ba laifi ba ne, da shi ne ma shi ma zai yi. Wannan shi ne sako a nan wurin. Kuma na biyu, ina nuna cewa samun ayoyi da gyarabawa rayuwa ina kara imani. Annabi Lutu yayin da mutane suka takura masa, ke ce na manna da yan wasu taimaka. Wannan bai nuna cewa ya manta da taimakon Allah ba ne. Wannan shine mahal shahid. Taimakon Allah yana nan, amma Allah yana kawo sababi ne ya taimaka. Na biyu, Annabi Yusuf alayhi salam, daidai wanda ya kurkuku da zaluncin da aka masa, amma da aka zo za a fito da shi, shi kafa shirci. Wannan kafa shirci bai nuna cewa yana jan abin da Allah ya kaddara masa ba ne. Shine yake cewa ina ma ni ne Hamsa. Duk manzala yana fada ne matsayin da annabawan suke da shi. Wannan ba sabo Allah ba ne, ba wani abu ba ne, suna yi ne domin su tabbatar da saƙon da suke da shi, kuma kara imana kansa. Wannan shine sako. Yan wa, ku ringa duba halittun Allah, ku ringa duba rayuwan yanda Allah ke tafiya mu, mutum zai kara da imaninsa. Ko karan kanka ka duba wata na ka zauna ka kalli yanda aka ka tashi da yarunta da wurin abubuwan da ka keta ka wuce, da kaza ne kake, da kaza ne kake, da kaza ne kake, har ka zo ka aure, da niman da Allah ya ma, da azaban da ka ƙetare, da bala'in da ka sha, da rizkin da Allah ya ma, da niman da Allah ya ma, shi ka gode masa. Kuma lahiran da yake dan adam yake shakkansa, mafiya musulmi suna da shi. Wallahi kudura Allah, ka kalli halittun Allah, an ce da kai ka yi shakka wannan ma babu, ba za ka yi shakka ba. A'a, dubara yadda yake tare da ke a dubban cikin duniyan nan, wasa waje da rai yake wannan rai. Kuma ka duba damuna, inda kana mutum da yake a noma a jeji, lokacin kamar yanzu an ɗauki amfanin gona, wuta zai cinye ciyayi baki ɗaya, a kunna wuta a jeji, gobara, komai zai mutu. Lokacin zai yi zafi, kasa yi zafi, komai zai lalace da ciyawa da komai. Rana da Allah ya sauko da damuna, ruwa ɗaya, shi ga duk ciyawa sake fitowa. A'a, ciyawa baki ɗaya shi fito. Lokaci yanzu an gama, wuta zai cinye wurin, kasan zai turkushe komai, a ta gindin ciyawan duk za su lalace. Amma ruwa yana sauka, shagin baki ɗaya duk abin da yake kasa sun fita. In dai haka ne, wanda ruwa sama zai tada abin da ya lalace, ya mutu, ya ƙone a kasa, ruwa ɗaya za su fita. Shi dan adam da ya lalace, Allah ba zai sauko da ruwan da zai fito da shi ya zama dan adam, inda akwai tunani. Shi sa kullum Allah yana tasbih lahira da rayuwa da damuna. Ya ce yadda yake raya lokacin damuna, haka zai tashe ku a tashin kiyama. Wala duk wanda yake mu'amalan a kauye, yake gayin da an gama damunan Duk ciyayin da kake gan wuta zai zo ya rasa shi baki ɗaya. Baki ɗaya shi ga wurin ya bushe. Lokacin ranin ka shiga jeji za ga a bushe yake duk komai. Amma billahi lazim ba ruwa biyu ba, ruwa ƙwaya ɗaya. Sha ga duk abin da yake kasa ya fito. Ai sun mutu sun lalace a kasa. Amma Allah nan da ruwan da ya zuba. Shi ka je maka duba ka samu wuri ƙasar da ba komai. Ka zuba ruwa, ka ta zuba ruwa, ko ban daki ne ka kewanta ba komai a wurin. Ka haka wurin ka gani ba komai, to ka ringa zuba ruwa kwana biyu. Sha gan ciyawa ya fita. Wannan ciyawan da ya fito, da babu shi ka je ka haka ka gani. Sha gani ya fito. To, wannan bai ishe ka ba cewa in Allah ya so tashinka, da lalacewan da ka zo, shi ma ya ce zai sauko da wani abu ne kamar ruwa, ya har hada wannan abun da ya lalace. Shi mene? Dan adam yake shakka lahira. Allah dai sauke.